Biyu. Shi yasa karatunmu takensa yau shine 2 in 1, wato biyu a ɗaya. To menene na ɗayan? Shine hattara maza. Menene na biyu kuma? Shine hattara mata. Don dama mun yi alkawari tun karatun da aka yi na gumakan zamani, muka ce to za a yi hattara maza kuma a zo a yi hattara mata. To don me muka gama karatun nan wuri biyu? Saboda kada mazan su yi mana munafurci, in aka yi hattara mata su kai gida a ji, amma in aka yi hattara maza su ƙi kaiwa. To sai muka ga wannan raba kalma ba ta yiwuwa, bari a game shi wuri guda, game yake, hattara maza 41, hattara mata 42, kowa ya ji, wata iya ha uzunun wa'iya. Kamar yadda muka yi 2 in 1, to dama nan gaba kuma za mu yi 3 in 1. Shi kuma wata magana ce daban, sai ta kama za a ji ta. Ka san dama mun yi alkawarin karatuttuka guda 10 a lokacin da aka yi gumakan zamani, ko ma 13. To amma wasu sun faɗo an yi su, ba su kuma cikin wancan tsari. Duk sanda wani abu ya zo, to sai a yi karatu madadin shi. Mun yi baya ba zane, shi kuma mun yi shi akan waɗanda sun yi imani da Alƙur'ani, suna karatun Alƙur'ani, jin ilimin mukan larabcin nan suka aje ƙur'ani, suka kutsa larabci, suka bar ƙur'ani. To dalilin haka aka jawo hankali cewa kada fata lalabiya ta ɗauke ka kuma ka zarce mu rasa ka. To shi yasa aka yi kwakwafa da gyaran huska cewa ƙur'anin fa shine asalin gidan, kada ka mance. Wannan larabci wani ribar kafa ce, kada kai can mu yi asara ka. Shi yasa aka yi baya ba zane. Kuma in ba ku mance ba, ai mun yi karatun an yi ba ai ba, shi kuma an yi shi a ina? Garin Yar Mudi, gidan Malam Mai Gani. Shi kuma an yi shi ne a kan waɗanda sun yi imani da Alkurani, amma in ka je gidajensu wajen matan da 'ya'yan ba harkar imani, matan ba ilimi, 'ya'yan ba ilimi, kaga daga kai abun ya yanke. In ba a manta ba kuma mun yi dakan ɗaka shi ɗaka gidan Malam Alhassan mai wa'azi, Allah shi gafarta masa. Sannan mun yi wa'azi kuma mai take rayuwa jarabawa, mun yi shi a garin Suleja. Sannan kuma mun yi wa'azi mai take mi farin arne, duk bai cikin wancan lissafi. Shi kuma farin arne akan mi aka yi shi? Mun yi akan duk wani mai yin aikin alkhairi, amma sai ya zama aikin alkhairin ya gauraya shi da shegantaka. Aiki ne na alkhairi, amma ciki ya ɗauko shegantaka ya surka. Kamar wanda yake yin wa'azi, bayan ya gama wa'azi mu ga ya fi dolayu ya saida, ko ya gama wa'azi a gan shi da garin magani, ko ya gama wa'azi kuma ya zo ya nemi taimako ya ce a taimaka mana da Allah za mu yi cajin batir. Wannan farin arne kenan. Ko mai kuɗin da yake taimaka ma talakawa don a yaba shi, ko mace mai yin biyayya ga mijinta don ta ga yana da wani abu ko kuma yana da wani matsayi, ita ma fara arniya ce. Duk dai mai yin aikin alkhairi, amma ya zama aikin alkhairin nan yana yin shi ne ba dan Allah zalla ba, ya dan gauraya da shegantaka. To shine muka yi wannan karatu mai take mi farin arne. Ko malamin da ya yi karatu ga li'irabi kuma Ƙur'ani yake bi, ashe so yake in ya zo ya yi wa'azin ya yi li'irabi, a ce ga mutumin na hatsabibi ne, ya san karatu. Farin arne, in dai dan ayaba kai arne. Ko kuma mutumin da ya je ya san tilawar Ƙur'ani zalla, ashe so yake zo ya ta bada harji, wannan su uku ne, ɗaya na Bakara, guda na nasu, su huɗu sun kwana wuri kaza. Kayi aikin kawai dan uwana, yi dan Rabbul Izzati, ka yi kawai dan Allah. Duk wanda ya yi aikin alkhairi don ayaba, wannan shine farin arne. Kar ka kawo man magana wanda ya tsugunna wani wuri ya ce yana da aljani, wannan shi baƙin arne ne, kada ma ka sa shi. Muna magana farin arne, to ka san wannan mun yi shi. Farin arne duk mutumin da ya da ka san almajiri ne, ka tambaya me sana'a shi aka ce babu, kakka ɓatawa kanka lokaci, farin arne ne in dai ba sana'a. Ko ya ce ai muna harkan makaranta, A farin arne kenan. Harkar makaranta kamar yara. Yi ƙoƙari ka sa saida nawa ake saidawa kaza, magana ta ƙare. Allazina uhsiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardi, mun yi bayanin shi wannan ɗaya bayan ɗaya. Saboda haka nan gaba za mu yi 3 in 1. Shi kuma mene ne 3 in 1? Akwai malam boka. Wane ne malam boka? Mutum ne yake karanta Alƙur'ani, amma shi ne ya ɗauki Alƙur'ani, abin da ya ɗauki Ƙur'ani harkar tsubbu kawai, abin da yake so ya rubuta wa mutane su sha, ko kaji yana neman fatar biri wai zai rubuta aya jiki, ko kuma ya ma dake Ƙur'ani ya rubuta shi ga ganye ya daka. Kai arne, Ƙur'ani zaka daka? Ƙur'ani? Ko ka ji mutum na neman kahuhu wai zai dake ya haɗe da ayoyin Ƙur'ani. Haba mushriki, duk abin da Ƙur'ani bai yi ba, ya za a yi fatar biri ta yi abu? Ko Ƙur'anin gazawa ya sai ka gama da fatar biri, ko ka ja hatimi kawai ka ga ana yin hoton filawa ƙiri-ƙiri, a yi gabas, a yamma, a kudu, a arewa, sai a gita ya Allah ciki. Ba a yin ta tsaye, ɗan uwana. Farin arne kenan. A'a, wannan ba farin arne ba. A'a, wannan ba baki ba. Malam boka. Sai ranar da za a yi ni, sai ranar da za a yi 3 in 1, ran nan za a yi shi. Duk mutumin da zai rubuta Alkur'ani ya haɗa shi da kaza da kaza, wannan kar ka daɗa kar ka raga, malam boka ne. To sai kuma nan gaba kaɗan za a yi, in za a yi su kenan 3 in 1, za a haɗa da malam boka da kuma wani karatu mai take Na Gaba Ya Gaba. Shi kuma za mu yi akan malaman da suke zuwa, matasan malamai su yi ilimi amma dan su rena tsakin malamansu na baya. Ƙarya kuke yi, ai na gaba ya riga ya gaba. Sun yi jihadi manyan malamanmu tun ba mu zo duniya ba, kuma sannan suka zo, muka zo duniya suka koya mana. To duk ilimin da kayo, in ka zo ka rena su, ai kuma ka gama yawo. Kamar kai mai wa'azi ne, kila Katsina kake, sai muka ji kayo ilimi, ka zo ka fara soke-soke, kana so ka soki irin su Malam Alhaji Zakariya'u, ko mu ji kana so ka soki, a'a, ka fara taba su Malam Ibrahim Ruwan Zafi. Ha, ka fara wa'azi kiri-kiri, sai muka ji kana taba mana su Malam Sa'adu Unguwar Jibo. Mun san ba kayo karatu ba ne don taimakon addini, kayi karatu ne kawai dan a ce kayi. Ko kuma nan Dutsen Ma kake, sai muka ji kayo ilimi amma kana taba su Malam Yahaya Bani Adam, ko kuma ka zo kana suka su Malam Alhassan Ungo Kadangare, ko muka ji kana taɓa su Malam Tijjani, ko muka ji kana yan soke-soke kan su Malam Sabi'u Margani, to mun san ba addini ya kawo ka ba, ka zo ka raba kan al'umman musulmi. To shine nan gaba za a yi Na Gaba Ya Gaba. Misali akan duk wanda ya ilimi yake so ya rena manyan malamansa, kamar ɗa ne ya yi ƙarhi, saboda ƙarhin shi kawai sai ya zo ya ɗaga uban shi ya kada. Ƙarhin ya yi amfani kawai? Ƙarhin ya yi? Bai yi amfani ba. Ashe kaga kai da Allah ya ba ilimi, alfahari suke da kai cewa za ka gaje su kamar yadda Yahaya ya gaji Zakariya. To sai ya zama kuma ka zo kana shegantaka. To bari mu gaya maka, na gaba ya gaba. Wannan karatun tuna ranar da za a haɗe su, ga malam boka, ga na gaba ya gaba, dukkan malamai ne. To ran nan kuma za a game su da an ƙi cin biri an ci dila. Shi kuma yaya aka yi an ƙi cin biri an ci dila? Kai ne kai dai baka sai da laya a wa'azinka, baka neman taimako, baka neman guru, amma jira kake in mutum ya gayyace ka wa'azi, kana nan kana yawan ban kwana, kana jiran kuɗin sallama. To ai an ƙi cin biri an ci dila, ɗan uwana. In dai har kana jiran kuɗin sallama wurin wanda ya gayyato ka kai wa'azi, ka kashe kanka. Ai wa'azi ana yi shi ne dan Rabbu samawati wal ardi. Iyaka kai mai wa'azi da ka gayyaci wa'azi, tunda mai wa'azin nan ba shi ya niyya ya ce zai zo garin ku ba, yi hanyar da ya zo garin. A'a, mai zaka sa mashi ga mota, kai ne zaka sa mota ka ɗauko shi. In shi ya niyya duk garin da za a ya biya mai ya je ya yi wa'azi. Amma tunda kai wannan ra'ayinka ne, kana so ka gayyato shi ya zo gidanka ko garinku, yi hanyar da za ka kawo shi garin. Kuma al'ummar da za su taru, in akwai hali, yi ƙoƙari yi musu abincin da za su ci. Wa'azi kuma a zo a zazzaga shi dan Allah. Amma duk mai wa'azin da ke jiran kuɗin sallama, to wannan an ƙi cin biri an ci dila ne. Da laya ka saida ma da ka fi samu da yawa, da gurun ka saida.
Amma ai wa'azi kai ta ban kwana kana to malam za mu tafi. To ai yadda za ku tafi a duk lada ke wa'azi kam, duk lada ke wa'azi ai fa malam za ku kwana ba. To shine ake kira ni an ƙi cin biri an ci dila. Muna da wani karatu kuma sai tafiya ta yi tafiya, shi kuma nan gaba kaɗan za a yi shi, sunan shi Hallende Shille Karal. Min bitti Fulfulde alarene. A anndi hallende shille karal? A annda hallende shille karal. Ko wiyata hallende shille karal? Modibbo anndi? Ta tokki Allah naata aljanna, ta tokkayi Allah fa naata yiite. Allah kan je kowa, wala jeeɗo Allah. Allah kan ƴamata kowa kuugal ngal waɗi nyande darngal. Wala ƴamayɗo Allah kuugal muɗum, modibbo. Ko moye woodi? On heɓata, on heɓata, modibbo. Minene hallende shille karal da Hausa shine mugunta fitsarin fako ne. Idan ka zo car kai fitsari kan fako, ina zai tallatso? Zai fallatso ga jiki. To shi wannan za mu yi shi da Filatanci ne zalla, za mu yi shi akan Filanin nan masu sace-sace. Za a yi shi ran nan ba Hausa, kai Bahaushe ran nan sai dai ka zo ka ji ladar saurare, amma ba za ka ji abin da aka ce. Ana gafarta mana. To kada dai mu safka a inda muke, ina ne muke yau? Hattara maza da hattara mata. To shi hattara maza ɗin shine wa'azin gidan Gwani Raubilu, shi kuma hattara mata shine wa'azin gidan marigayi Audu Kabi. Duka gashi an yi bikin yau, to za mu game karatun yau. Karatun gefe guda na farkon hattara maza gidan Malam Raubilu, shi kuma hattara mata fa gidan wa? Gidan Malam Marigayi Abdullahi Kabi, da ikon Allah. To sannan wannan wa'azi da za a yi da aka ce hattara maza, hattara mata, magana ce ta aure, za mu ɗauko ta ɗungurum a yi ta. Idan muka ce aure kuwa, duk da duk abin da ya rataye da aure, tun daga kan 'yan mata ya sunanki har zuwa tafi gidan ubanki. Yaya? To dama Allah ce wa min kulli shay'in.
ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون.
To za mu fara da hattara maza, 'yan uwa mu saurara. Allah ya ce wa min kulli shay'in, komi da ka sani, khalaqana zawjayn, mun halicce shi nau'i biyu ne, la'allakum tazakkarun, mutane wai ko za ku wa'aztu. Duk abin da ka sani duniya an yi shi a matsayin nau'i biyu ne. Subhanallazi khalaqal azwaja kullaha mimma
سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون.
Subhanallazi khalaqal azwaja kullaha. Tsarki ya tabbata ga Allah nan da ya halicci komi da ka sani duniya nau'i biyu ne. Duk abun da ka sani, mimma tumbitul ardu, duk abun da ke fitowa daga cikin ƙasa nau'i biyu ne. Wa min anfusihim, haka su mutane kawunan sun ma su kansu maza ne da mata. Sai aka ce kai wa mimma la ya'lamuna, duk abun da ba ku san shi ba ma duniya to yana can baka san shi ba ko, to abun nau'i biyu ne kawai. Ko ka san abu ko ma baka san shi ba. Diba dabbobi, da kaga akuya sai ka gani, sai ka ga dan akuya, da kaga rago sai ka ga tunkiya, in ka ga saniya sai ka gani, sai ka ga sa. To idan ka bar nan, da ka ga saniya sai ka gani, sai ka ga sa. Don haka komi nau'i biyu ne kawai. Allah ce ko ka san abun ko baka san abun ba, kuma ko na zamani ne abun ko ba na zamani ba. Dawo daga kan wutar NEPA, za ka diba ka ga wayoyin guda biyu ne, akwai jan waya akwai baka. Kana cire jai wutar ɗaukewa za ta yi. In ka ce to ashe take da wutar, bari in cire bakai, yaya? Shi ma kuma wutar ɗaukewa za ta yi. Komi da ka sani nau'i biyu ne kawai. Da ka ga mahaukaci to ka ga mai hankali, in ka ga barna ka ga gyara, da ka ga sama ka ga ƙasa, in ka ga gabas ba ka ga yamma ɗan uwana, in ka ga kudu za ka ga arewa, da ka ga ruwa sai ka ga wuta, in ka ga akwai ka ga babu, da ka ga shiru ka ga motsi, in ka ga farin ciki ka ga baƙin ciki, idan ka ga daɗi ka ga wuya, in ka ga zafi ka ga sanyi, in ka ji rani ka ga damana, da ka ji ƙoshi ka ji yunwa, in ka ji tsafta Kaga ƙazamta, idan ka ga rufin asiri kau akwai tonon asiri, natsuwa kau akwai hayaniya. Maza ka ga mata, in ka ga yara ka ga manya. Wa min kulli shay'in, wa min kulli shay'in, kulli shay'in kenan kawai. Kana ganin mai kauri sai ka ga sissira, kuma da ka ga dogo sai ka ga gajere, in ka ga zaki ka ji ɗaci, in ka ga safiya ka ga marece, dare fa ka ga rana, da ka ji wari ka ji kamshi, in ka ga malami ka ga jahili, da ka ga mawadaci ka ga maciyaci, da ka ga marowaci sai ka ga mai kyauta, in ka ga mai bacci sai ka ga wani a farke. Bayan rayuwa ka ga mutuwa. Idan ka ga full service ka ga network problem bayan full service. Ko haka nan suke kullum. Bayan fari muka ce fa ka ga baki in akwai dama, to ka ga hagu kuma, in ka ga gaba sai ka ga baya mana, da ka ga yanzu ka ga ɗazu kuma, in ka ga mai kyau sai ka ga mummuna, da ka ga taho ana iya cewa kuma tsaya, in an ce ya ji kuma ana iya cewa bai ji ba. Kai da ka ga auren soyayya sai ka ga auren ƙiyayya, tunda magana aure ake. Qur'ani ya ce wa min kulli shay'in, sake.
ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون.
Wa min kulli shay'in, komi dan uwana da ka ba mamaki wani ya ce to wai yanzu har itatuwa, idan aka ce itatuwa ma akwai namiji akwai mace, to ya suke su yi barbara har a haihu? Muka ce ma akwai komi cikin Qur'ani. Wa arsalna riyaha lawaqi.
وأرسلنا الرياح لواقح فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكم.
Kaji yadda Allah ya ce duk iccen da ka gani cikin daji, kanya ce, magarya ce, goruba ce, namiji da mace ne. To ya ake kuma su yi barbara juna? Sai Allah ya ce wa arsalnar riyaha, wa arsalnar arriyaha, jam'ur rih. Allah ya ce mu ne muke aiko iska, shi iskan nan lawaqiha, wanda yake barbara da sauran itatuwa. Akwai iskan da za a yi da ka shiga cikin daji sai ka ji kamshin fure na tashi. Shi iskan nan shi zai ɗauki sinadarin na barbara ga jikin namijin ya kai ma mace. Take sai ka ga itatuwan kuma sun ɗauki fure gaba ɗaya sun yi ganye, saboda ƙudura irin ta Allah, nan ma ya sada auren. Sannan kuma kamar yadda cikin dabbobi ba lokaci ɗaya suke barbara ba, idan ka je cikin dabbobi za ka samu kare, za ka ga lokacin da yake yi daban ne, da damana yake yi. To haka su ma cikin itatuwan kana iya samun irin su gawo, wanda shi lokacin da wasu ke yi ba lokacin yake yi ba. Shi yasa ya ce fa anzalna minas sama'i ma'an fa asqaynakumuhu wa ma antum lahu bikhazinin. To tunda aka yi magana aure, yan uwana, dole maza ku yi wa mata uzuri, ku zo ku kalli nauyin da Allah ya ɗora masu. Bai yiwuwa kowanne ya rayu sai da kowanne. Mace ba za ta rayu rayuwarta ta yi ta jin daɗi ba sai in akwai namiji. Namiji ma bai iya rayuwa rayuwar shi ta daɗi sai in akwai mace. To ya al'umma, tun da Allah ya yi wannan haɗin, kuma ba wai lalle sai ka yarda da musulunci ba, ko kai kafiri ne sai ka yi wannan al'ada ta aure. Al'ada ta yadda, addini ya yadda, yare ya yadda, kowace irin ƙabila ta yadda da aure. To tun da auren Allah ya yadda, kuma al'ada ma ta yadda, kuma musuluncin da muke takama da shi ya kawo mana bayanin aure dalla-dalla, to kada mu yi abun a gefe, mu dawo cikin musulunci mu ga yadda Allah ya ce. Ginin aure na farko, yan uwa, a yi foundation. Foundation shine ya zama yaro na so, yarinya na so, shine an yi aure yadda Allah ke so. Ƙur'ani ya ba da ‘yanci, ko da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana iya kallon mace, macen ta ce to Annabi, ka ce kana so na, amma ni ga aure ba ni ra'ayinka, amma kuma saƙon da ka kawo na Ƙur'ani na yadda, kuma ta gama aikin lahira ta je aljanna. Amma ko da ta ce na yadda zan aure ka, amma ban yadda da saƙon da ka aiko ba, nan kuma Allah bai son ta. Nan ne Allah ya ba mata yanci da sharaɗin ya ayyuhan nabi'u inna ahalalna laka azwajaka.
يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك.
Je Su ɗaya bayan ɗaya, wa banati.
وبنات عمك.
Wa banati.
وبنات عماتك.
Wa banati.
وبنات خالك.
Wa banati.
وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك. وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي.
Ya isa, mun zo muhallin shahid. Aka ce an yadda annabi ka auri mace, amma da sharaɗi in wahabat nafsaha lin nabi, in ita mata ta ba da kanta ga annabi, ta ce na yadda ina son ka, kuma in arada nabi, in shi ma annabin nasu, sai in ya zama kana so tana so. Don haka kai yanzu kada ka yadda ka yi mata diyarka auren tilas. In kai haka ka kashe kanka. Na farko Allah ya ƙi ka, shi ma wanda ka miƙa ma wadda ba ta so sai kun ɓata da shi. Tunda dai ba ta son shi, to ba ta daɗaɗa mashi rai. Saboda haka aure sai in tana so. Ba mamaki kuma ka ce to ai in wanda take so din dan iska ne ba, ai kuma bai yiwa ya zama dan iskan kaɗai take so, shi din a hana shi, Allah zai kawo wani kuma wanda take so. Idan bai yi daidai da shari'a ba, to a rabu da shi. Allah kuma zai kawo wani wanda take son, wanda ba ta son kuma a rabu da shi, banda wanda ba ta so da ya a Qur'ani. Don haka sannan kai ɗan uwana mai neman aure, ka yi hattara, ka faɗa gidan da ya dace. Na farko ka dubi gidan tarbiyya, ka duba inda aka yadda da addini. Sannan idan kai din ba mawadaci ba ne, mi Ƙur'ani ya koya ma tarbiyya? Wa man lam yastati minkum.
ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات.
To asali malam, kafin a nemi auren ma ake shiryawa, ba wai sai an nemi aure ba. Asali foundation ake kafin ma ka fara neman auren. Kamar yanzu ne ka je wurin laka kai cinikin fegi, sai ka gama sai kai foundation da bulo irin na ƙasa, amma daga baya sai ka sa na siminti, ka sa rodi. Yaya? An yi aikin banza. To asali baka tsaya kana ba, kai ina dan ina da aure ne kawai da ta wuce ka ce kai, yarinya fa ta haɗu. To ubanta fa, ka binciki ubanta ya haɗu, uwarta fa ta haɗu. Ba haɗuwar yarinya kawai ake nema wa ɗan uwana gaye. Kai mai addini ne, addinin ka yafi komi. Duk abin da ka gani ya burge ka, shekara 2 ya zube. Kome to in ko imani ne fa, kai za ka yi ta tattalin imaninka. To kai ɗan uwana, kada ka yadda kuma kai ka san wankin hula kake yi, wanki da guga na hula ko yankan farce, kawai ka je ka kama neman ɗiyan minista. Ƙur'ani ya hana ka kul. Amma in ita ta ce ta ji ta gani ba a yi. Ƙur'ani ne ya ce maka wa man lam yastati minkum dawlan. Menene dawlan? Duk wanda bai da ikon wadata an yanki halmusanati akan ya auri katangaggan mace mai kyau, to fa min ma malakat aymanukum min fatayatikum almu'minat. Ya nemi baiwa, ka nemi haka ya abun nan haka haka. To an gafarta malam, kai gidanka abun da kuke ci nan gida iyaka magana ce ta tuwon masara ranar da mai gida abun aka dace, kuna cin yakuwa, kuna cin kwaɗon rama. Ita kuma diyan minista abun da ta sani farfesun ɗawisu, farfesun mine ne, tattabara, kaji, ayaba, lemu, komi kayan furut iri-iri. Sai ka zo ka kawo ta aka labto miyar kuka ko lalo ba kan gado. Yaya tana ci sai ta barke da gudawa, sai asibiti. Daga asibiti sai gida. Eh, haka magana ta lalace. To da haka ɗan uwana, banda ƙarya, daidai mine ne ruwa daidai tsaki. Yi ƙoƙari ka nemi daidai inda ya dace, kada ka yadda ka cika ruwa. Sannan kuma ɗan uwana, kada ka mance matsayin da Allah ya baka game da mace. Wala tansawul fadla.
ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله كان بما تعملون خبيرا.
Wala tansawul fadla bainakum. Eh? To cewa akai wala tansawul fadla bainakum, To abin da muke so a gane a cikin aya, kar ku manta bambancin da ke akwai da fifiko tsakaninku da mata. Kada ya zama tsakanin kai da mata daga fara magana kawai sai ka zage damtse wai dambe za ka yi. Haba ɗan uwana, da matar taka za ka yi dambe? In dambe kake so, ai akwai filin dambe wanda ake budewa, kuma a gidan mai kila hancinka ake dunguri ka ce na baka da Allah. An je shan mai ko? Amma ɗan baiwa Allah ka kawo ta kace ke ni fa ba a yi min iskanci. Allahu akbar jarumi. Wato kai sadauki ne amma gidanka. Kul Qur'ani bai yarda da haka nan ba. Allah ya ba wa mata baiwa, sannan ka diba irin yadda Allah ya aza musu ayyuka kuma suka ɗauka. Dole mace ita ce za ta bar kowa nata, ga uwarta, ga ubanta, ga yayinta, ga ƙannanta, ga dangin kowa, amma ta bar gidan tsumut ta koma sabuwar rayuwa cikin gidanka. In za ta gano uwayenta sai ta tambaye ka. Ya al'umma, wannan abun ƙato ne, amma Allah ya azama wannan, Allah ya azama mata suka ɗauka. Sannan Allah ya azama su mi, ya azama su ɗaukar ɗawainiyar yaro in an haife shi tun daga reno. Reno kawai kadiba tun daga ɗaukar ciki zuwa lokacin reno. Wa wasaina al-insana biwalidayhi.
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا. حملته أمه كرها ووضعته كرها.
Wa hamluhu.
وحمله وفصاله 30 شهرا.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa wasainal insana, mun yi wasiya ga mutum biwalidaihi game da uwa da ubansa, a kyautata masu. To menene uwa ta yi? Hamalatu ummuhu karhan wa wada'athu karhan. Uwarsa ta ɗauke shi tilas, ta aje shi tilas, an kumsa mata ciki, duk inda za ta tsuguna da shi, ta tashi da shi, ta zauna da shi, haka Allah ya aza mata dole ta ɗauka. Ɗan uwana, kai yanzu ka duba ka gani mana, ka diba akan kai yanzu, ɗa a ce a cusa ma shi cikin ciki ka riƙa yawo da shi. Amma Allah ya aza masu wannan abun kuma suka ɗauka. Kuma sannan mata sun wuce abun renawa, magana ɗaya biyu ka ce kai su mata ba hankali gare su. Kamance uwarka ho mace ce, kakkamance. Duk matsayin mutum duniya mace ta rene shi. Idan sarki ne kaga ya sanyo ƙahon tsumma yana hauka, mace ce ta rungume shi, gaba ta malam ta yi mai tsarki. Haka in shugaban ƙasa ne kaji ana jiniya, dan mace ne. Duk girman malami yadda ya ƙasaita yana ta raba aljanna, kaji yan damfara, dan mace ne. To ai ko mace ta wuce ka ce kai su mata mutanen banza ne, in ka ce haka hada uwarka. Allah ya ba mata matsayi. Sannan kuma akwai wani abu da Allah ya aza musu yau ɗin nan kai baka iya wannan abu, shine zama wuri ɗaya. Wa qarna fi buyutikum.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.
Kaji aka ce wa qarna fi buyutikunna, mata ku tabbata cikin ɗakunan ku, shine ku gwane da ɗakunan ku. Wa man yakuni shaytanu, kaza an ce lahu qarinan, aboki ko fasa'a qarinan. To ita macen ta zama a biyar ɗakin ta kullun tana ɗaka, in wani abu ya kama na lalura kuma ta fita ta yi lalura. To yaya kai yanzu in aka aje ka cikin gida kawai? Eh, to Allah ya aza musu wannan kuma sun ɗauka, kai baka iya yin shi sai da daɗin rai. Sannan ya al'umma, kada mu manta akwai wanda lokacin neman aure mutumin kirki ne, sadda yana neman ta mutumin kirki ne na ƙin ƙarawa. Kasan namiji lokacin da yana neman aure ko canji bai tambaya, da wuya mutum ya je hira ya ba da 200 ya ce to kawo 150, ko canji ba a tambaya. Ko ana ansa canji? Amma sai ta zo gidan ka ji ana rikici kan canjin kuɗin nika. To wai da aka kai nika ina canjin? To a lokacin da yake neman aure komi farar farar gwanin ban daɗi, amma da ta kawo gida ya buge ya sheƙe ya rauraye, to duk maganar da ta yi ta faɗa ce.
Da an yi magana ce ke ni fa ban dalla gafara haba da Allah. To ai ya riga ya yi ni, ya riga ya buge ya sheƙe. Akwai wani uban ɗiya da ya burge ni. Shekara da shekaru yarinya ta hayayyafa, kawai ranar taima mijin laifi, ya ce ke na kori ki, maza ki ta gida. Yarinya ta je kwana ɗaya kwana biyu, sai uban ɗayan ya aika ya ce ya zo. Ya zo ya durƙusa sun fara gaisawa, ya ce aka yi na gawanci gida? Ya ce to ai gaskiya tsakani da Allah abin da take min ba ta kyauta, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, ya kama lissafawa. Ya ce to ta hito. Ce ke miƙe tsaye. Ya ce to yanzu kai duk wannan laihukan baya baka tuno su ba sai yanzu, kai haka na baka ita? Dibar ta karanta kai yanzu haka na baka ita? Ka mance sanda na baka ita? Wato duk laihukan ta ba su hito ba sai yanzu da ka wulakantar da ita tukunna. Ka tace duk wani abun arziki. Maza ku tashi ku bace man da gani. To alaga ta malam saboda Allah. Kuma wajibi ne ‘yan uwa, idan muna so aure ya danko, dole sai mun yi ɗabi'u irin yadda Alƙur'ani ya nuna mana. Alƙur'ani ya nuna mana matanmu, ka yi ƙoƙarin yadda za ka suturtar da su, ka sai musu kayan ƙawa, ba wai da ka sawo turmin wakas ka jefa mata ka ce ko ba na ɗinki biyu ne mata. Ai mata ba haka ba ne, akwai kayan ƙawa ba irin namiji ba ne. Baka ji abin da Allah ya gaya musu ba, wala yubdina zinatahunna illa mi?
ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن.
Ya isa. Kai ne kawai in ka ɗinka shadda, ka kawo hula, ka tsehe gashi, ka shafa mai, ka gama. To su kuma mata akwai kayan ado da ake buƙata ka sai musu. Duk wani abu da mace take buƙata, in dai Allah ya hore akwai hali, ka yi mata ta burge kanta, ta burge ka, ta burge iyayenta. Haka Alqur'ani ya ce, wala yubdina zinatahunna illa mi? Illa li bu'ulatihinna. To kai baka sau kayan adon ba, ina za ta yi ma ado? Amma kai buƙata kawai da ka auro wannan kyakkyawa ka kashe, kuma wai wata kake harare. Da ka buge wannan kuma ka fara harare yan mata kuma bisa titi, ita ma ka kawo ka kashe ka ƙara nemo wata. Ai ana gafarta malam, mace guda in ka tsaya ka gyara ta ta fes, tana iya shekara da shekaru ta hito kuma ta shiga layin yara saboda ka gyara kayanka. Ka diba 'ya'yan waɗanda ake kula da su ɗin mana, mace ta yi shekara da shekaru amma ka ganta timirmir, amma kai kawai shekara 3, 4, 5 ka buge taka. Eh? O juye, bai juye. To shi yasa sannan akwai abin da mata suke buƙata, wa ashiruhunna bil
وعاشروهن بالمعروف.
Fa in karhitumuhunna.
فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله به خيرا كثيرا.
Ka ji abin da Qur'ani ya ce, wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku yi rayuwa da su, ku rayu da su tare da kyautatawa. Ana buƙatar kuma bayan ka mata hidindimun duk da suka dace da abinci da komi, to ana buƙatar kuma ka sakan mata huska. Ka san akwai wawa ta zai ni ho wallahi ba zan saka mata huska ba dan ka tare na ni. Tun daga ƙofar gida zai sha mura, a riƙa ku riƙa kauda kwanuka ga mai gidan nan kamar san huda. Haba dan uwana. Ai mace irin sirrin ka da ta sani dan uwana, ba wata barazana da za ka yi mata. Ai ba batun tsoro, he dai ƙauna, kuma tsoro kuma ai bai taso ba ai. Ka tuna irin siffar da kake je mata da shi, wanda akwai siffar shigar da kake yi mata, in ka yi ta duk nan barin wurin za mu ko mu daure ka. Akwai shigar da in ka yi wannan, in Allah da he mun kai ka sakatiri asibiti mahaukata gobe. Ita kuma tana wannan shigar kake mata, to wani tsoro kuma? Eh, wai kawai kai murtuk daga ƙofar gida. Kul wa ashiruhunna bil ma'ruf, ka zama mai sakan masu huska. Kuma lallai tabbas kai kanka namiji ka koyi tsafta. Ka san sadda kana neman auren, ka san irin shadda da kake sawa ai, ka san hular da kake sawa, Ka san tsukewar da kake yi, amma bayan ka riga ka kawo ta kawai sai ka ribda wata hula, ka gitta takalma, ka cusa riga, kawai ka zo ƙofar ɗaki ka tokare kamar ɗan dirama. Haba da dole da ta kalle karanta ya ɓaci.
Gaskiya.
Kuma ba za ta gaya ma ba, dole ya ta haƙuri.
Ta ganin maza masu ado sama.
Da ta leƙa kawai sai ta ga kowane namiji ya yi kwas-kwas kawai ya zo ya wuce. Kai kuma an leƙa bakinka ga miyar kuka ta shekaran jiya, ba ka burushi. Kama ka kama bayan kada haso da ka ja bisa abin nan ki sai dai ta jawo zanen gadonta, ka ja mata zanen gado. Haba ɗan uwana, dole ka bar burge ta kwata-kwata. Kuma da an magana sai ka ce ai ka san halin bana yadda ake, ba sai kaya masu tsada ke ado ba kai, ba sai kaya masu tsada ba, ko masu arha wanke abun ka, gyara, goge, yi tsaf tsaf, amma ka tunkare ta bakin ka na wari, tana kau da kai. Kana mata bayani tana kau da kai, gashi kana ta tsami. Wajibi ne maza idan muna so, kamar yadda kake kwaskwas, yi bakin ƙoƙarinka a same ka mai tsafta. Musulunci ba shi ya zo mana da tsafta, dan uwana, ba wai kayan turawa ba ne. Musulunci shi ya zo da tsafta. To yanzu kamar misali, farkon ginin hwari abin da ake so ai ka nuna wa mace bayan an yi aure, ai wajibi ne ka nuna mata tsafta, sannan ka nuna mata addini, saboda addinin kanshi ai sai da tsafta yake ansuwa. Amma baka nuna mata tsafta ba, baka nuna mata addini ba, in bata san addini ba, ba ta sanin tsafta tantagarya yadda take. Amma abun mamaki, magana addinin ma baka koya ba, balle a zo kan maganar lamari na rayuwa. Ana iya samun mutumin da ya ga daman ma kawai saboda ya raina ɗan uwa ya ce ni ɗan uwa ne, kuma ya yi shekara 5 da matar shi, kuma mata ya bata da fassarar izu 5, amma dare ne wa zai ce ai mun Qur'ani muka yi da shi. Allah mana a shekarar Qur'ani ma abun banza ne kenan. Kana da mata kun yi shekara 5 kuma bata da fassarar izu 5, kuma ka ce kai Qur'ani kake bi. Wani Qur'ani? Ƙarya kake wallahi, ƙarya kake, ƙarya kake. Ka dai samu abin da kake yi banda dai Qur'ani. Ko ka ce Qur'ani kake yi, to shi Qur'anin bai yi ka. Za ka gyara, ka gyara kawai. Qur'ani ya ce mana wazkurna ma yutla mi.
واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة.
Ya zan kai da wannan aya, wazkurna ma yutla fi buyutikunna? Amma wani da kaga ya tsare matar shi yana mata kwatancen addini, yana mata nuni, to lallaminta yake, yana so ya ramci tunkiyarta. Kaji mahaici. Amma ana zanne lafiya ba magana ya nuna mata Allah ya ce kaza. Da ka karantar da ita addini, kai kanka da ka ji daɗin zama da ita, dan uwana. Kuma ita mace ɗin nan sutura ce a wurinka, duk ɗaukaka ka, hunna libasun.
هن لباس لكم وأنتم لباس لهن.
Duk yadda sarki ya ƙasaita, duk yadda malami ya ƙasaita, duk yadda mai kuɗi ya ƙasaita, da an ce bai da mace, ayya, ya rage record. Yanzu a ce in gina gida, gidan mai tsada ne, a ce ai gidan nan shimfiɗin gidan kawai miliyan 100 aka kashe, shimfiɗin kawai kan aje kan gida. Gida ya kai gida ko bai kai gida ba? A ce ta ko'ina da ka diba zinari ne da azurfa da lu'lu'i da zabar daji, amma kuma sai aka bincika, ashe ina zanne gidan ne ban da mata. Gida ya yi? To ko aljanna da an gama lissafi sai ka ji an ce wa hurun ainun ka amsalin lu'lu'i makanun. Ai da an yi labarin aljanna aka ce ba mace ciki, aljanna ta yi? Ba ta yi ba, dan uwana, ni zaka yo? To ashe su mata ɗin nan rufin asiri ne, don haka tunda to su ne mutuncinka, Ko ka saki mace dai wata matar zaka nemo, to takan nan wanda ka ɗauka ka buga ka sheƙe, yi ƙoƙari kyautata mata ka samu ku zanna lafiya. Abunda addini ya nuna yi mata in dai akwai wadata. Ka tuna yadda za ka auro mace, ɗan uwana, ka auro ta bulbul daidai sanda ka auro ta, amma da ka diba yanayin rayuwarka, duk duniya fa addini bai yadda da talauci da ƙazanta ba sai in dole ne ya kama. Kada kai tsammanin wai dan ka ga mutum murkusassan hula gittacce wando ka riƙa ce Allah sarki ba Allah bai damu da duniya ba. To mutum na tunda kana cikin ta damu da duniya, ita ma ta damu da kai, kuma ka damu da lahira. Duka aka ce ka hada masu imani. Kai Annabi Ibrahim tun duniya aka ce wa atainahu ajrahu.
وآتيناه أجره في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Bashi ladar duniya ya hana a bashi ta lahira? Ce aka yi wa atainahu ajrahu fi duniya, an bashi ladar shi tun nan duniya, kuma wa innahu fil akhirati lamina salihina. Kada dan kaga mutum na shan shagali ka ce ku cina mu mun ci can. A ba in ka sake can din ma baka ci, sai dai ka ci wani abun daban.
Bugu.
Eh, dan haka wai talauci ba alama ce ta cewa kai bawan Allah ba ne. Wannan yan littafi suka kawo wannan, ba mabiyin Qur'ani ba. Su suke cewa annabi ya kwana 3 bai ci abinci ba, ko annabi a bargon shi an so bargon shi wani wuri jingina. Annabi mai arziki ne. Dan haka musulmi, Qur'ani ya gaya maku karara, bai ɓoye bai ce fabtagu inda Allahir rizqa.
فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له.
Ilaihi.
إليه ترجعون.
Saboda haka dan uwana, in Allah ya hore fantama kaji ko in akwai dama kafta gida na miliyoyi, kafto mota, kafto riga, kafto mata ɗima ɗima, in ji Ƙur'ani. Idan Allah bai hore ba kuma abin da ya samu ɗan gidan laka ne, ɗan gitta yi haƙuri. Riga ce ta malalo gitta, ɗan mace ce guda ɗan gitta yi haƙuri. Amma in Allah ya hore fa, fantama buɗa ɗan uwana. To dalilin tafiya ta yi tafiya, kada dare ya dare, hattara mazan nan, mazan nan da muna da niyyar mu daddake su sosai, amma tun da dare ya dare bari mu gangara mu ta yi hattara mata. To yanzu cikin zukatanmu mun yi ban kwana da gidan Malam Raubilu, Gwani Raubilu, mun tafi gidan Malam Abdullahi Kabi Mai Goro, Allah ji kansa. Cikin zuciya mun ban kwana da gidan Arama, hattara maza, nan kuma ga mu hattara mata. Ya ayyuhan nabi'u inna ya ayyuhan nabi'u qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin.
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن.
Qur'ani ya ce ya ayyuhan nabi'u, ya kai annabi sallallahu alaihi wasallam, qul li azwajika, ga yawo matanka, wa nisa, qul li wa banatika, da 'ya'yanka, wa nisa'il mu'minin, da kuma matan mu'minai dukkan su gaya masu, yudnina alaihinna min jalabibihin, su kusantar da ƙasa a kan mayafan, in ta sanyo mayafinta, wato hijabi kenan, ya zo daf da ƙasa, in ji ƙur'ani. Yudnina daga dana ne, fa summa dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adna. To akwai ballagaza ita. Yaya ballagaza take? Ita so take ta wulakantar da kanta. In za a yi mata ɗinki ma tukun, so take ɗinkin ya tsuke, sai ta fidda shaf ko ina, ta nuna ita fitsararra ce, gidansu ba tarbiyya. Duk telan da ya sake ya irin wannan ɗinki, da uban da aka yi ɗinkin gaban shi ya zo wurin, kawai uba ne fa yana zanne, ɗiyar ta zo ta ce to baba za mu tafi. Ya kalli wannan ɗinkin ya ce a dawo lafiya. Su shirya, suna da shari'a da Allah. Da uwar kuma da ta bari haka. Ku yi hattara. Ke yan uwata, idan kina so ki mutunci, dan mutunci ya zo. Kuma da dama wai abun mamaki, sai kaga matan wai suna ta shan rubutu, so suke maza su zo. To dan uwa na, ki gaya mana yadda namiji zai zo kin wulaƙanta kanki. Ai wanda zai zo, ai sayin bar Signboard ne. Signboard ɗin da kika sa ma kanki, wannan irin wannan mutumin shi zai zo. Idan da kin mutunta kanki, to dan mutunci shi zai zo. Amma idan kika wulakantar da kanki, wulakantacce zai zo. Shi kuma wulakantacce ba aure ya zo yi ba fa, ya zo rage zahi ya ƙara gaba. To ai kin riga kin sa signboard, kin bar gashin kanki waje, kin bar kowane shape na jikinki ko ina waje, kin zama ballagaza. Duk abun da aka asirta shi aka mutunta shi, ko a idon jama'a ya fi daraja. Alal misali, yanzu sai aka ce ka zo wurin sayan nama ga mahauci, wannan ya sa naman shi cikin gilas, ko kuda bai gittawa, ya tare, ga tsumma ya wanke mai kyau, ya lulluɓe abin shi, ga wukar shi da albasa shi, ya ja gilas ya rufe. Wannan kuma ya dawo daga zagaye, ya ci caranci, ya ci ko ina, ya dawo ya aje naman kan kwana, ga hitilar kwai ta tuntsire, duk wata ƙurar kasuwar tana hawa kan naman. Eh, to kai yanzu in ka zo ci, wani nama za ka nema? To ke kin riga duk abun da ake so in an je ɗaka a gan shi kin ba da an gani. Duk wani abu da kika sani kin zudda shi kan titi. To wa za ki burge kuma? Babu sauran wata wadda za ki burge. Saboda haka ku kanku da ke haihuwar 'ya'ya matan, in kuna son abun yi kyau, ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة.
Wajibi ne, Qur'ani ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara. Wajibi ne ku kanku uwaye ku tarbiyyantar da 'ya'yan nan naku fa. Shi fa yaro yadda ka san tsiro ne, irin yanayin ruwan da ake bashi a haka zai tashi, yan uwana. Yanzu idan ka haifi yaro sai ka ɗauke shi ka kai shi garin da turanci kawai ake yi, wani yare zai koya? Sai ka kai shi inda larabci kawai ake yi aka aje shi, wani yare zai koya? In ka kai shi ƙauye wurin yan uwana Fulani, ni zai koya? Filatanci. Don haka idan gidanka baka koya mishi tarbiyya ba, wulakantar nan ita zai koya, don ita ya gani ita zai. Don haka wajibi ne sai kun koya ma 'ya'yanku irin yadda ake zaman auren kanshi. Tun farko an ɗaura ma yarinya aure, kawai shikenan sai a kawo wata tsohuwar jahila, wai wannan tsohuwar jahila ita za ta yi mata huɗu ba, za ta gidan miji kuma. Tun farko ta fara ma bayani tana cewa, tsohuwar ta fara cewa, to yarinya, kin ga za a kai ki gidan miji, mu muka ga jiya muka ga yau, in gaya maki, miji ba dan goyo ba ne. Duk wanda ta mai da miji uba sai ta kwana marainiya. Ki yi ƙoƙari ki riƙa ƙulla abun kanki. Yanzu ga ɗiyar wacce a dashi hannu uku take yi. Yaya kakki yadda ki nuna ma miji so. To ita kuma an ce ka ta nuna ma miji so, kai kuma ka san kun yi auren soyayya, kawai sai ka shiga ɗaki kaga yarinya ta gamo gabas da yamma, ta yi kari uku da soke, ta mace jikin bango, da an ce ka ta nuna masu. Tun nan sai ka riƙa tuno san da ka saida kana cewa kai. Eh? To kai kuma kun yi kulla kulla an samu an yi aure, kuma ka zo an ce ka ta nuna maka so, kuma kai ka san auren soyayya kuka yi. To tun nan tsohuwar ta kashe auren ai. Da haka wajibi ne ilimi za a nuna ma yaran nan, a koya musu dabaru na zama da miji. Har abada ɗan adam idan ba kai mai abin da yake so ba, shi ma ba zai ma abin da kake so ba. A duk lokacin da yarinya, har yanzu mata suna bata ma kansu lokaci. Kawai kina ta sallama gidan boka, wai shi boka wai shi zai sa dole da tsinin tsiya wai sai mijinki ya soki. Haba, biyayya ko mutum ne wannan ba matarka ba, irin biyayyar da yake maka kawai sai ka ji ya shiga zuciyarka. To ita ma a ce macen nan taka tana kyautata ma, duk abin da kake so shi take so, abin da baka so ba za ta yi shi ba. Ai shi yasa kuka yi wasa har karuwai suka anshe maku miji. Ai dubarun duk da karuwai suke, matan aure ya kamata su yi, kun ƙi, kaga sai karuwai suka anshe.
Duk matan da ke yawo suna karuwancin, ai miyagun tsaki ne kawai, iya farfasa ce. Amma tunda ke kin mai da kanki kina ganin da kin yi haihuwa ɗaya wai kin hidda kanki daga cikin mata kawai shikenan. Haihuwa ɗaya biyu shikenan ke kin yi saranda kawai, hada wani zane wai shi zanen tsakar gida ne shi. To in tabbatar maku, sannan kuma bayan wannan wajibi ne su matan in ma kira za a yi a riƙa koya masu girki, wajibi ne mace in ana so aure ya karko, bayan an gwada mata addini, an gwada mata komi, to a gwada mata kuma iya abinci. To ka je gidan abokinka ka ciwo abinci mai daɗi, nan kai ma ka zo kana so a yi ma irin shi, ka kashe kuɗi, ka kashe kuɗi, da an yi miya ka jefa maka kawai sai ka ji magi ya gabas ruwan ya yamma, kawai an sha daban. Kawai in shinkafa ce da ka watsa sai miya ta wanke shinkafa ta ƙara fari. Dole ka ji wannan mata ta fita ranka kwata-kwata. Ka yi baki na kunya, abokanka sun bugo ma waya daga Kano, muna nan zuwa, ka ji sawo kaza, ka sawo kaza, ka kawo ka jibge, ka sawo kaza, ka kawo ka jibge. Kawai ka zo kana jira a kawo abinci, kawai sai a kawo maka abincin da an aje, dole kunya ta kama ka. To ƴan uwana, kaga iya rashin iya abincin yana iya kashe auren. Wajibi ne matarka ta koyi abinci, kuma abincin iri-iri, ba wai kullun tuwo ko kullun shinkafa. Ta koyi abinci iri-iri. In ma ƙwararru za a samu su riƙa koya ma 'ya'yanmu girki, lallai wajibi a yi wannan. A san addini, duk da Qur'ani ne ya ce a ci mai daɗi, ko bai ce ba ne? Ya ayyuhal ladzina amanu kulu min tayyibati.
يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون.
Ka ji fa, ana gafarta malam. Ya ayyuhal ladzina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. A ci mai daɗi. To ai ko mai daɗin nan dole sai in an iya sarrafa shi. A samu ana yin abinci, kuma baka sani ba, wannan masara da kake gani, in aka samu ƙwararren mata sai ta yi abinci kala kala 10 da shi, masara kawai. Ka karkace to ai su Turawa irin abin da gare su, mu ba mu da shi nan. Ina muka ga kuskus, ina muka ga alkama, ina muka ga kaza. Masara wannan taka sai a launa abinci kashi 10 da shi. Ba mamaki ka hita ka ɗan yi wata buga-buga, ka dawo a gajiye, ka nemo kawai sai ka tadda wani abinci na daban wanda baka ma zace shi ba. Sai ka ji ranka yayi fari, sai ka ji daɗi. Sannan wajibi su koyi yin abincin kan kari. Iya abincin ma a ƙi gamawa da wuri yana iya kawo rigima a gidan. To ka je ka yi buga-buga, ka gaji, ka dawo, kana isowa ƙarfe 1 sai ka tadda lokacin kawai yaro ya dawo da ice ga hannu da albasa. Wajibi mata su koyi abinci kuma su riƙa gama shi kan kari, a sa cikin kula a aje. Kana isowa kafin ka zanna an kawo kula abinci, an kawo kula ruwa. Ta dawo gefe guda tana ma firfita, tana cewa kai sannu dawowa, ka sha tafiya. Amma ita sakarai da ka ma auro mace mai kwalkwasa mai irin wannan, kawai kuma gidan ta taɓa baki ta ce, "Oh, inna lillahi, an kawo mana karuwa." Billahi. Eh. Ta ce, "Ikon Allah," ko kunya ba ta ji. Kawai ta taɓa baki. Abin da ba ta yi wai an kawo karuwa. Eh, saboda ita bata iya ba. Shikenan wai ita ta yarda ita matar gargajiya ce. To in tabbatar maku wajibi ne matanmu, in ma uwayensu za su kira su, in ma ya za a yi, a dai koya musu kwarkwasa. Kada a yi ta yawan jawaru a rasa dalili, dalilan yawa gare su. Shi yasa duk inda ka gitta sai ka ga jawara ta gitta wurin. Dalilan yawa gare su. Kuma sannan mata a koyar da su ba miji haƙuri a lokacin da wani laifi ya faru. Saboda in dai akwai imani matsayinka na mai bin Qur'ani, duk yadda abu ya yamutse, matan nan ta zo ta durƙusa ta ce, "To wani kuskure kan an riga an yi shi, Wannan abu ya faru, amma ina fata ka yafe min, kai haƙuri. In na san ranka ya ɓaci ma, ba zan yi wannan abu ba, kuma daga wannan karo ba za a ƙara ba. To kai kuma mai gida kada ka ce ha a wannan renuwa naki na san shi, ke kin kwance man zane kasuwa kuma nan a zo da kice za ki daura ma, je ki je ki ga makaji zabbi tashi suke. A'a, wallazina yajtanibuna kaba'ira al-ismi wal
والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون.
Kaji masu imani zalla su duk yadda ta yamuke da an ba su haƙuri kuma sai su ya. Wallazina yajtanibuna kaba'ira al-ismi wal fawahisha, waɗanda suke nisanta manyan laifuka da alfasha. Wa idza ma gadibu, idan suka yi hushi fa, hum yaghfiruna, yafewa suke, babu gaba a musulunci. Ina dabba, baka taba ganin dabba ba sai mai gaba da matar shi. Wai da kai da matarka ku wuni gidan, wai ba ka yi mata magana, ita ma ba ta yi maka. Dabba wannan wawa na ƙarshe kenan. Mace ce abin gaba ka. A wallahi ni in ba ta yi man magana ba sai dai a shekara. Ni ba zan mata magana. Abin da kai ka ɗauko ka kawo, sai ka miƙa mai abinci sannan ya ci. In kaga ya sha ruwa kai ne, in kaga ya ci abinci kai ne, sutura kai ne, ya isa gaba kuma? Wace irin komawa baya ce wannan? Matarka kuma kai gaba da ita, ashe ka yi da ɗanka kenan. Ci baya ne wannan ai. Kul kada musulmi a samu yana gaba da matar shi. To an gafata mana, radda za ka yi mata wa'azi fa tana gaba da kishiyarta, ka ce Allah ya hana gaba, ita ina za ka biyo? Kila wata ran matsala tana iya faruwa ita da kishiyar ya zama ba su magana. To in ka kira ta, wani bayani za ka yi? Ta ina za ka faro magana? Da yake na san kai mara kunya ne, kana iya cewa to kin san Allah fa, to kai da kake yi fa. Kul kada a ga gaba a cikin gida, duk yadda ta yamutse, kai ai kai ne babba, jira kake ka ce to ai ita ce karama, sai da ta yi saranda ta yi min magana. To kai kuma ai ka hita ilimi ko, yi mata magana. Da an shigo ce ke tashi je ki ɗauko man kaza. In ta ƙi magana, ku je wurin uban. To tana iya yiwa shi ma uban nata gaba yake da uwarta, can ta gano. An ce in za ka yi aure ka tsaya ka yi nazari, ka kiya, kai fata kake riba, kai yarinya akwai fata. To idan ana so aure ya karko kuma, dole dangin matan nan, yayinta da kannanta, su daina yin katsalandan cikin lamarin aurenku. Matuƙar yayanta ko ƙananta ko wani dangin na yayo haka kawai zai zo cikin wani abu da ya shafi gidanka, abinda bai wuce tsakanin kai da ita ku tattauna ya ƙare ba, kawai yayanta ya shigo ya gwada ai shi ke ai ɗan uwanta ne, ko wani ƙananta ko kuma wani danginta, haka kawai ya zo ya ruwa ya tsaki. In kika biye ma ɗan uwan nan naki auren ya mutu, shi zai aure ki ne? Bai auren ki. Zaki zo ki ta cin jawarci, kuma bala'in duniya ya ishe ki, ko omo bai sai maki. In gaya maki, idan tafiya ta tafiya, ki fara ba uwarki haushi, ku fara gardan da ni. Idan matsala ta faru, ya Qur'ani ya gaya mana, ba wai yayan yarinya zai zo ya ce zai buɗe ma wuta ba, ko kananta ya zo ya ce zai nuna maka wai shi area boys ne, ko kuma dan uwanta ya zo ya ce zai maka tsananta. Qur'ani ya koya mana wa in khiftum shiqaqa
وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها.
In yurida
إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما.
In kika biye ma waɗannan masu zuga ki, in tabbatar maki ki yi hattara. Namiji shu'umi ne, ke inda kika yi haihuwa biyar, ke da auren saurayi har abada, shi ko yana iya kashe 'yan mata biyar. Hankali, in kika yi wasa kawai sai ya buge ya sheƙe ya watsar ya auro dalle ya sabuwa kar. Ke kuma in kin zo dole ki nemi wani jemamme ki rage zafi da shi. Ba ki riga kun buge. Ina wani mutum wanda yake lafiyayye zai tsaya? Ka ga saurayi kau mai abun yi ya je auren farko Ya je ya auri mai haihuwa biyar ko uku. To kai kuma yanzu maganar da ake yi, in dai komi na ja yaya, ko ƴaƴanka 10 kana yi aure budurwa. To in kika sake dangin ki suka zuga ki kika kashe auren, wallahi ba su iya maki komi. Kama wani zai riƙa yi, wallahi tallahi in dai wannan ne, ni miji ya isa man irin wannan, wallahi bai isa ba. Ai wallahi kawai ni in ni ne ta zan yi ban takarda ta. Eh, ke kuma kin yarda. Ana gama wannan, ita kuma ta tai ɗaki mijinta ta kwance. Idan kika yi mata sabko, za ta ce ke ce sassa haka? To ai suna kwance da mijinta, ke kuma ta zuga ki kin rabu da naki. Da haka da ki iso za ta ce ya akai sassahe kin takura musu. Don haka ke ɗan uwata, za a kai ki a baro. Mijin da Allah ya baki gwargwado, riƙe shi da daraja, kakki yi sai da riga kasa riga, ɗan uwana. Sannan wajibi ne mata su kansu a koya musu tsafta, tsafta ta gaske, su koyi tsafta. A wajibi ne a koyi tsafta, tunda ai Qur'ani ya gaya mana wa rabbaka.
وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر.
To dole ne a koya ma mata tsafta. Ka san ƙazamta ta daɗe tana kashe aure, ana ɗora ma aljanu. Kawai sai ka jana ta iska ne, iska gare ta, ƙazama ce. Ba wani magana aljani, ƙarya take yi, ƙazama ce kawai in gaya maka. Kawai ka jana wallahi iska gare ta, auren ta bakwai. Ha, to ka doso hamu tatta ji tsami na tashi, bakinta kuma yana wari, banda iska me zaka ce? Da farko da sadda tana budurwa ko tana jawara garau, ta wanke ko ina, ta gyara ko ina. Amma ja'ira da ta yi aure sai ka ganta hurtutu kamar za a je tashe da ita. Ka rantse da Allah kura wasa ce. Wallahi hurtutu za ka ta kamar za a wurin tashe. To ina za ta burge ka? Qur'ani ya gaya mana fa mina ne war rijiza, faro daga warabbaka.
وربك فكبر وثيابك فطهر.
To kaji fa, sutura fa aka kamo sunanta wasiyabaka faɗahir. Sutura fa aka ce a tsarkake, amma ita ta gama girki da kaya suna warin hayaki, kuma da su za ta zo ta kwanta. Kawai ka matso ta kaji warin hayaki na tashi, dole ka ja da ba ka ɗauko ta kara. Koko?
Gaskiya ne.
To wajibi ne mata a koya masu tsafta, a koya masu dabaru da hikinkimu iri-iri. Amma wata da kaga ta ɗauko shadda ko leshi za ta ɗasa, to gidan biki za ta. Har ƙananan yara ma sun gane, da ta yi wanka sai yaro ya riƙa ina zuwa, ni ba da ni za a. Ya yaro ya riga ya san shi ne da ya ga an yi wannan to gidan za a bari. Yaro ya san baya ma uban shi wannan. To Qur'ani gaya mana ne, ɗazun nan muka ja ayan nan fa, muka ce wala yubdina zinatahunna illa mi Illa li bu'ulatihinna.
Libu'ulatihinna.
Kaga ashe akwai buƙatar ki kawa, ki gyara kanki, ki mutunta kanki, ki brush, ki ɗauko breziya ki sa. Amma ɗan uwata, kin wulaƙantar da kanki. Haka kawai kin saki nono har zuwa cibiya. A wani da an yi wannan magana zai ce a'a, ya ake rashin kunya. Ƙur'ani in ya zo da magana faɗa ta dalla dalla, da a ɓoye abun mai ta yin jawarawa cikin 'ya'yanmu, gara a gaya mata gaskiya. Wajibi ne ki ɗauki breziya ki sa, ki tsuke, ki kyamkyam. Kar ki yadda gaban mijinki haka kawai ki lafto abu yayo ƙasa, duk sai ya jikin tada mai zuciya, amai ma ke ji, sai ki ba burge shi kwata kwata. Amma tattala abunki zaki, duk abun da kika san yana burge shi, to wannan abun tattala abunki ki gyara. Duk da ya mutu ai ba ki ƙara samu wani har abada ko, to ɗan guntun gatarinka ya yi zari ka bani, ki gyara ɗan abun da ya samu. Kuma a samu ɗakin ki ki gyara shi tsaf, kada a shigo ɗakin ki a ga kin yada tsumma can ba a wanke ba. Kul Ki gyara jeren ɗaki, ko ki gyara ɗaki ya kwas, ki share ko ina, ki kunna turaren wuta can wuri, ki gyara, mijin ya hito ya ji kamshi na tashi cikin ɗaki, kwas kwas, ko ina an gyara. Amma wani yaro ya yi tumbuɗi can, guda ya yi zawo nan wurin, nan wurin ga kaya ba a wanke ba, nan gashi an jawo wani gyale an aje an gitta gaban gado, yaro ya yi fitsari bisa katiwa, ka shigo ɗaki ka rasa inda za ka zanna, dole ka hita ƙofar gida ka ce ku kawo shi hida da Allah. Ya to ina ka zanna? Dole ka hita ƙofar gida ka ce ku kawo shi hida nan wurin, ya ka iya? Shi yadda za ka ga mutum bakin shagon shi, an tashi daga shagon, an kulle shagon, amma ya zanna gindin shagon ya ki tafiya, so yake sai gidan ya dan natsu. Ya ai da ya shiga banda hatsaniya da tashi hankali da kazamta ba abin da zai riƙa gani. Da ka leƙa bakin kwata sai kaga guntun to da guntun shinkafa kawai sun gitta haka, sun ƙi wucewa, ita kuma ta ƙi tura su, kawai shi kenan. Ina za ka sha'awar gidanka? Kawai ballaga ta yi ɗaurin gaba kuma ita ta zo ta dake.
Ba kallabi.
Eh?
Ko kallabi.
Eh, ko kallabi ba ta sa, kawai ta zanna, ai zanin tsakar gida ta daura, wai hada zanin tsakar gida saboda rashin mutunci. Eh, yo ai ba za ka sha mamaki ba sai ka sake ta. In ka game da ita hanyar asibiti ba ka gane ta. Sai ka sake ta, a ce an sake ta jawarci take, in ka ganta bakin asibiti abin zai baka mamaki. Za ta wanke ko ina, ta gyara ko ina, ai kayan kasuwa ne. Allah sarki gaibu, wanda bai sani ba kuma ya ɗauka ya kai gidan shi. To kol sannan kuma wajibinmu ne, mi za mu koya ma mata? A koya wa mata tattalin kayan abinci in an sau.
Gaskiya ne.
Duk wanda za ka sau kayan abinci ta wulakantar da shi cikin lokaci abincin ya kare, to ina tabbatar maka wannan abin zai iya kawo matsala a tsakanin kai da ita. Domin Qur'ani ya ce wallazina idza anfaqu lam
والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Mun yi bayani akan abin da ya shafi tsafta, mata ku kiyaye wannan magana za ta taimake ku. A samu ki gyara ɗakin ki, ki gyara kicin ɗinki. Kada wai a gama cin abinci a kicin, wai abincin dare za a gama ci, wai a aje kwanukan sai safe za a wanke. Duk wani gwalo ya zo ya hau, nanan masai ta je ta hau, duk wani ɗera ya je ya hau, jaba ta hau, komi ya hau. Haba ɗan uwa, da an gama abinci, yar uwa, ana gama cin abinci, je ki wanke kayan abincin ki, ki gyara, ki aje cikin kicin. Shiga kewayen ki da kewayen mai gida, gyara, fesa duk wani abu na ƙanshi. Bayan kin gyara ɗakin ki, je ki ɗakin mai gida, in mai ɗaki daban ne, gyara mashi ɗakin shi. Da ya shigo dole ki faɗo mai gare ki burge shi. Duk wani abu da zai ɗauki hankalin mijinki yi, yadda in ya hita waje ki cire mai tunanin wata. Ya baro ki tsatsab, kin taho bisa hanya, ya taho bisa hanya za a inda za a, yana isowa kin bugo waya kina cewa an sauka lafiya, Allah da ya dawo mana da kai lafiya, Allah ya ƙara buɗi. Ko kuma kin turo wani ɗan text kawai ya ji ƙyararren yana buɗawa, kawai ya diba ga ke ce kika turo sako na Allah ya sa a je lafiya, Allah ya sa a dawo lafiya. Ina za a yi mata kishiya? Amma sadda ka baro ɓacin rai ka baro, da ka koma ma shi ka tadda da shi ka kwana da shi ka wayi gari.
Subhanallah.
Ina magana? Saboda haka Allah ya ce wallazina Iza anfaqu lam yusrifu wa lam yuqtiru wa kana baina zalika qawama.
Idza anfaqu.
Dan haka a koya ma mata tattalin abincin da aka so. Ka san akwai abinci da ake yi na lallashi, shine gara. Na farko, ka auro mace budurwa, ka kashe duk ɗan abin da ka tanada, ka je ka auro ta. To uwayen ɗiya sai suka kula in aka kawo, to tunda budurwa ce ai lokacin ba ku saba ba, tana iya kin ba da haɗin kai. To in ya zama ga wannan zahin ga kuma da safe zaka nemo abinci, auren na iya lalacewa. To asali sai a haɗo ka da kwalban manja da guntun taliya da wata ƴar shinkafa da man shanu na ban haƙuri. Kaga ai babu hidiman neman abinci, ko da yarinyar ta ɗan sa gardama a hankali kan abincin nan ya ƙare, ka gano kanta.
Tun da dama ga abinci. To ana na wannan abinci, wata rana sai ka ce ke ta da galan ɗin manjan nan mana kai ya zube, ta ce ai ya ƙare. Kaga an fara shan bambam. Buhun da aka kawo ma sai ka ga yayi haka, yayi ruku'u, ana nan sai ya sujjada. Kaga magana ta zama ta banza. To mi ke gabanka yanzu? Kaga abin da ke gabanka. To kuma yanzu gashi yarinya kan abincin nan ya kare ta ba da haɗin kai, ka gano kanta. To ana nan kaga sai abinci ya kare. Yaya? Kaga dole ka tashi ka tai nema. Amma in tun farko ne ba abincin ma auren kile ki karko. To da ka fara nemowa matan nan, wajibi ne ta koyi tattalin abinci, ta koyi tattalin sabulun wanka. Da an yi wanka a shanya shi ya bushe. Ka san wata jahilin sai ta bar soson wanka bisa sabulun, da an ɗauko shi aka goga sai ya koma kamar minti, nan take ya ƙare. Sai a ce ma ba sabulun wanka, sabo ne fa, shekaran jiya ka sayo shi, amma tunda an bar shi jike take ya ƙare. Da an yi bakuwa sai a ce ko mu ba ku taliya, da yake munan mai gidan da yawa yake sawo ta. Ga a ba balla gaza.
Allah haka ne.
Billahi da tattasai in ka sake ka je gamji ka sawo shi, ta ce mai gidan ya sawo shi nan da yawa tim kawai zuba maki. Wai kai ka je ka sawo dan tattali gwargwado, in sadaka ce maki bari mai gidan yake, kuma in ki abinci ki yan ma almajiri, amma ki kamto abinci ki mika. Kul kul hatta hattara mata. Kuma ki zama mai gaskiya, banda ɓoye kuɗin cefane ya uwata. Kul idan kwandala ta rage cikin kuɗin cefane, ɗauko zuba ma gidan nan. Ya je ya sha wahala, ya je ya nemo, in shi ya ce ya yafe maki ko yi kaza, to alhamdulillah. Kai kuma dan uwana, kul banda riƙe bakin aljihu. Ka sai ma matarka waya, amma daidai da kati kati wanda za ta yi ma flashin sai a wata 3. Amma ga waya wai dan dai ka ji labarin gida dai kawai kai. Ha, ita ma akwai buƙatar ta dan bugo maka, mai gida ina gajiya, lafiya kalau, ina gajiya, alhamdulillah. Ai da ta bugo ma da ka buga duk ba kai take ci ba. Ai in ka ta buga ma kuɗin ka aka kashe, in ka buga ma kuɗin ka aka kashe. Dan sa mata ɗari ta dan ji sanyi. Inda hali kuma sai dan firiji jefa ɗakin ta. Kila za a zo a ce a bani fiye wata, ta samu ɗan wani abu wanda ita ma za ta riƙa shaidawa. Eh, to kai kanka kai ma ka ɗan dafa. Akwai abin da zai iya faruwa ta liƙe ma wata ƙofa baka nan. Ha, yo ai tana iya faruwa sai ka tafi unguwa, kila kwana 3 za ka yi ka dawo, sai yayanka ya jiro kila daga unguwa yake, ko wani ƙaninka ko wani ɗan uwanka, ta kulle mai wani wuri ba kuɗin mota, ya ce bari in biya in ansa, sai a zo ba a tadda ka ba. Kaga inda akwai yan kuɗin fiye watan nan ko ɗan na wani abubuwa, sai a tattala sai a bashi ya samu ya isa gida. Kila tsohon ka ma ya zo baka nan, kila tsohon ka ta zo baka nan. Da haka in dai akwai hali a ɗan buɗa ma matai ita ma wata ƴan hanya za ta riƙa ɗan samun wani abu. Wannan abun zai taimaka maka kai kanka. To sai aka wayi gari ka yi tafiya wurin karatu, tafiya karatun nan ka je da niyyar dawowa, sai aka ce ai fatulo ake garin, sai kuka kwana garin. A kai kuma kuɗin abinci kawai ka ba da na daren ran nan. To da safe ba na kokko. To ya akwai ɗan wani abu da take yi, sai ta ɗan ɗauka ta yi abu. Saboda haka in dai akwai hanya, ba a ce lalle lalle ba, to yi ƙoƙari a ɗan buɗa wa mace ita ma ta ɗan samu hanya. Ke kuma baiwa Allah, in kika samu, ki san wanda ya maki hanya, kar ki kama ki kulle komi kawai ba alama komi. Idan a ji labarin ta sai tunkiya wuri kaza, ta sai akuya wuri kaza, kai kuma in baka nan ba a iya ma hidimar da koda ka dawo ne zaka biya. Kul Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ki zama mai gaskiya. Ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka al-mu'minatu yubayyi'u.
يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا.
Lissafa.
ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن.
Ka ji magana Allah, ka ji abin da aka lissafa. Wala yasriqina, kul banda sata. Kada ki yadda duk abin da ya shigo hannunki ki zama mai gaskiya, mijinki ya natsu da ke, ya zama bai shakka komai in dai game da ke, ya zama ya yadda da ke har cikin jinin jikinsa. Kuma wala ya zunina, sannan kada ki yadda ki je ki ba da kanki wani mutum ya wani mai wani abu da ke. An dai gane wala ya zunina, kul banda zina. An gane karatun ko? Kada ki yadda ki ci amanan mijinki, ki ɗauko ɗan wani wuri ki kawo ta shan wahala da ɗan mutane kuma ba ɗan shi ba ne, ya mutu kuma a raba gado a baɗan nan. Kin cuce shi, kin cuce shi. Kul kada ma a ga huska ko kaɗan. Wala taqba'na bil fala taqba'na bil qawli fa yatma allazi fi qalbihi marad. Maganar da zaki da wanda ba mijinki ma katte kama da wanda ake yi da miji. Wajibi ne mata su koyi magana yadda ake magana da miji, ba wai maganar da ake da ƙawa ko mai sai da atamfa wai irin shi ne ake yi da miji ba. A'a, dole ki kashe murya, ki tajwidi, ki kalkala sugura, ki kalkala kubura, ki duk abin da ya dace sa tajwidi.
Gaskiya ne.
Kana isa ce to wai kai ashe sai yanzu ka dawo yaron gwarzo. Eh, ko san huda zai magana aiki ya abu ya ɗaya ƙasa da haka. To kul sannan ya uwata, kada kuma ki yadda ki kashe kanki da shaye-shayen kayan ɗa'a. Kul kila wani ya san kayan ɗa'a, wani bai sani ba. Wasu kayan kamu-kamu ne ake saida ma mata, a ce wannan shaga nono, wannan cika gaza, wannan matsa'in zaki kwanta, kaji kafiri ba. Kul walan tastati'u an ta'dilu.
ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة.
Duk abinki komi zaki sha duniya baki kaiwa ɗaya da wata. Walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i, ku mazan da ke da matan ba ku iya daidaita mata, ka ji yadda waccan take haka wannan take, kowace da baiwar da Allah ya mata. Tsaya daidai da baiwar da Allah ya maki. In kuma rashin lafiya gare ki, kina da wata damuwa ko wani kuraje ko wani ciwo ko wani abu, Allah bai hana neman magani ba, ki nemo magani. Amma matuƙar wai dan ki canza rayuwarki ki koma wata kala daban dan kin yi shaye-shaye, kin sha wannan, kin matsa wannan, to kada ki mance wannan abun daga nan lokacin shi fa mijin ba tare da ke yake saduwa ba, da maganin nan ne. Duk ranar da aka samu akasi ko irin wannan maganin ya ɓace aka ba samun shi, ko kuma kika rasa kuɗin sayan wannan maganin, to duk ranar da kuka haɗu daga nan kuma da safe sai ya canza miki fuska, saboda ai dama ba da ke ba ne, da maganin ne, to maganin kuma babu shi. Saboda haka magana ta lalace, aurenki ya mutu, kin kashe aurenki wurin hauka. Kun hattara mata, ka a ganki da kulle-kulle, wannan a ce a balbaɗa ga nono, wannan da zuma ake shan shi. Ke yanzu baki san wannan ba, ai wannan dan matsawa kenan, wannan matsa shi ake da shi ake kwana, sai ran da yake ɗakin ki zaki matsa shi. Kun zaka ga mata suna nan suna yawo a tamface saman kayan, sai ka ga ga atamfa, ga gele, ga turmi zane can ƙasa, kuma kayan sharrin na can ƙarƙashi. Kai dai mai gida kana zanne ƙofar gida kana darasu, ka ga an wuce da atamfa, kai tsammanin wani abu, kana zanne kana hum biha khalidun, sai ka ga ba atamfa ta wuce.
Sai alhamza ta yi runguma.
Eh wallahi, kawai nan shikenan sai ka zo ta wuce, ka ce wata mai talla zannuwa ce ta wuce. Da ta shiga ga talla, to zannuwan ne i kuma hada dan abubuwa muke tare da shi, kawai ta daga wannan atamfa, ana leƙawa sai ka ga hotunan batsa da iskanci da shiriri ta iri iri. Eh.
To kul mata, kar ku yadda da wannan. Da kin yi haka nan kin kashe kanki. Kina da lokacinki, lokacin da Allah ya baki, ki ciyaye ki kuma ki haƙura a haka, mijinki ya saba da ke haka yadda ya san ki a tsaya nan. Amma da kin sake kika kawo wani sabon abu, to wannan abun in mai aikin ne zai yi abun kuma abun zai burge shi. Gobe ma kin samu magani, jibi kin sha magani, kina iya rasa kuɗin maganin ko maganin a ba samun shi ko ya ɓace maganin kwata-kwata. Daga nan duk ranar da kuka haɗu kuma zai ji abu ya canza, daga nan kuma zai basa kamar ki huska. Kin kashe kanki. Eh, duk yadda za ta samu kuɗin ai sai ta yi. To Ƙur'ani da Allah ya kawo mana ya nuna mana komi ne, kowanne abu a yi shi irin yadda ya dace. Wa'azin Alƙur'ani duk inda ya kama, in kan mata, in kan maza, kada ka ji an taso mata gadan-gadan. Mun san uwayenmu ne, amma dole ne mu gaya masu gaskiya. Sannan kuma matan nan, idan kuna son auren ku ya ƙarko, ku koyi tarbiyyantar da 'ya'yanku da kuma yi ma yaran tsafta. Babu daɗi ka shigo cikin gida duk 'ya'yanka kaga kowanne muzu-muzu, ba ta yi masu wanka, ta shafa masu mai, ta canza masu kaya ba. Sai dai kaga wannan yaron ya rugo da taya ya yi boris gabanka. Kawai kaga yaro da majina nan wurin, wando ya kece nan wurin, a gan shi muzu muzu, ya ce babu kwado. Dole uwar ta baka haushi. Kana tsaye da baki kawai a ga yaro ya rugo da gudu ya zo wurinka kawai da taya, kai dole ka jira ka ɓaci. A'a, ki koya ma 'ya'yan nan naki tsafta da tarbiyya. Abin da kika koya musu da shi za su tashi. Ki kama su, ki masu wanka, ki koya musu komi abin da ya dace, yadda in miji ya dawo ya kalle su ya ji kwanciyar hankali da jin daɗi. Sannan 'yan uwata, ki yi haƙuri da akwai ɗin mijinki da kuma babu shi, domin Ƙur'ani ya ce liyunfiq zu sa'atin.
لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله.
Sannan kuma wata aya ta ƙara mana da alal musi'i.
على الموسع قدره وعلى المقتر قدره.
Mata'an.
متاعا بالمعروف.
Don haka ke ‘yan uwata da kika auri miji, ki yi haƙuri in akwai a yi, in babu kuma a yi haƙuri da babu, daidai abin da Allah ya ba da a yi haƙuri da shi. Kada ki zo ki ta ɗora ma mijinki lalurori iri-iri, kullum da an yi magana kawai sai ki kawo mai yadi ki ce an ko ne za mu yi, wance ce ta haihu. Kawai haka kawai kika mata kanka, kawai a kawo ma kyalle a ce an ko ne za mu, wance ce ta haihu, tare aka ɗauke mu da ita dama. Ko kuma dandanan ki ce ma mijinki wai za ki canjin kayan ɗaki, haka kawai ba gaira ba dalili, kana zaune lafiya. Ki je wa shi ya je ya ta ciyo bashi, ya tashi ya shiga rikici iri iri, kina so ki raba shi da garin. Saboda haka ki yi hattara, kar ki yadda ta dalilin ki mijinki ya shiga cikin fitina. Duk abin da miji ya samo, ki zo ki ce to Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗe mu, dai fatan mu mai gida Allah ya buɗa maka, ai duk abin da Allah ya baka shine namu, daidai abin da Allah ya kawo yi haƙuri da shi. To yan uwa, a nan ne muke gani za mu taka burki.